الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
To, alhamdulillah, mun dawo kan kuma karatunmu na Kashful Ilbas, wanda muna cikin inda shi yake bayani akan sha'anin ɗariƙul ƙawmi, tafarki na sufaye ko, wanda har ya gangaro kuma yake bayani akan sha'anin ɗariƙar Tijjaniya, menene hakikata da kuma irin abin da ɗariƙa ta ƙunsar. Shine a ciki yake cewa wai za ta ƙarara haza falanazkur wuzda ɗariƙatina Tijjaniya wa huwa al-istighfaru was salatu ala nabiyil muhtar wa la ilaha illallah yuzkaru bil ashi wal ibkar wa ayati min al-qur'ani allazi huwa afdalu min jami'il azkari wa qad talaqahu an an-nabi sallallahu alaihi wasallama mushafahatan fima ahbara bihi wa hadha adalun wa khabarul adali maqbulun wala siyama wa qad shuhida ma yadullu ala sirqihi liman nawwara Allahu basiratahu. Shine yake cewa idan wannan ya tabbata, to za mu ambacin yi bayani akan ɗariƙun sufaye da inda mansha'insu yake. Yake cewa to za mu ambaci wato haƙiƙanin wurdin ɗariƙanmu na Tijjaniya. Shine yake cewa ita ɗariƙar Tijjaniya shine istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da la ilaha illallah da ake yi a safiya da yamma, da kuma wasu ayoyi na Alƙur'ani, wanda shi ayoyin Alƙur'ani su ne mafificin zikiri. Haka Maulana Shehul Islam ya faɗa a nan wajen. To shine yake cewa kuma haƙiƙa wa qad talaqa wa annabi sallallahu alaihi wasallam mushafahatan, bayan izini wanda yake ami na shari'u da ya izini cikin yin wa'annan abubuwan, istighfari, salati, hailala. To sai ya ce kuma haƙiƙa Shehu Tijjani ya karɓi wannan wato izini wanda yake khasi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama mushafahatan a cikin irin abin da Shehu Tijjani ya ba labari da shi. Shine yake cewa to ai wannan shi Shehu adali ne, kuma wa khabar al'adali maqbulun a gurin malamai Ahlus sunnati. Labarin adali wanda yake an yi shi an mai shaida da adalci ya ba da labari, ko da shi shi kadai ya zo da wannan labarin, to makabulin a gurin malamai karɓaɓɓe ne, baka da damar da za ka yi inkarin wannan. Yawwa, in dai ba ka zo da wani nassi wanda yake zahiri da zai ci karo da wannan ba, amma ba dama kai wannan. Shi yasa ga a cikin Sahihul Bukhari ya kawo babi da yake cewa babu ijazati khabarul wahidi, halaccin karɓan wato labarin mutum ɗaya. Mutum ɗaya zo da ilimi, ko da shi shi kaɗai ne ya zo da shi, in dai adali ne, baka da damar da za ka yi inkari. Dan baka sani ba sai a ce kuma kowa bai sani ba. Kaga a cikin wannan babu Imam Bukhari ya kawo hadisai da yawa wanda suke nuni akan cewa mutum ɗaya in ya kawo abu sai a yarda da shi. To balantana kuma irin Shehu Tijjani ya zo da abin da shari'a bata kore ba. Ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai sun yi magana akan sa, shari'a bata kore wannan ba. Karɓar wani abu gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan abu ne shari'a bata kore ba. Ga abin da ya zo a cikin hadisin Muslimu ko hadisin da ya kawo shi a cikin kitabul muqaddama na Hamzatu Zayyati, yawa, wanda kaga da shi da ya karɓi hadisi gurin shehunsa kusan hadisi 1000 da wani abu. Daga baya kuma sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bijirarwa da shugaba cewa ga abin da ya karɓa gurin shehinsa, hadisi gurin wajen 1000. Ko kaga daga baya shugaba ya nuna masa duk wannan hadisan ba haka ba ne, sai kaɗan ya ware masa na cewa haka ne. Yana nan cikin Kitabul Muqaddama. Kaga kuma wanda ya wannan kaga ɗaya ne daga cikin al'umma Annabi, kuma malamai suka tabbatar da shi. Ashe ya halatta mutum a bayan wucewa asar Nabi sallallahu alaihi wasallam zai iya karɓi wani abu daga manzon Allah. Sharaɗi abin nan wanda ya zo da shi adali ne, sannan kuma abin da ya zo da shi bai ci karo da shari'a ba. To duk abin da Shehu Tijjani zo da shi, in dai ya tabbata ga Shehu Tijjani, to za ka same shi miƙaƙƙe ne akan kitabun lahi da sunnan Annabi. Shi yasa shi ma shehun ya faɗa, yawwa, duk abin da ku gani daga wajena to ku auna shi da mizani na shari'a.
Fama wa faɗa fa ku zu, in ya daɗe ku aiki da shi, in bai dace ba ku yadda shi. To amma ka san auna abu da mizani na shari'a fa aiki ne na malamai, ba kowa ne yana zaune zai ci to ai wannan bai kaza ba, aiki ne na malamai, sai wanda ya amsa sunan malami. Yawwa, to shine kaga a ciki ya kawo bayanin istighfari tun ta'awizi ma da ake a cikin lazimi, ya magana hailala, ya maganar bismillah, ya maganar istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya magana ita kanta salatul fati, wanda insha Allah nan gaba za mu zo mu magana akan ta. To kuma yanzu sai ya faɗo maganar la ilaha illallah, ɗaya daga cikin rukuni na cikin na wannan ɗariƙar, wanda duk halin ɗariƙaci safe da yamma zai karanta la ilaha illallah bayan istighfari da salati. Na'am, shine ya ce mi
ثم لا إله إلا الله
ya ce sannan la ilaha illallah ana yin ta ita kuma marra 100, da safe ai marra 100, da yamma ai marra 100, sannan kuma a yi ta a cikin wazifa ita ma sau 100.
100 مرة. نعم. نعم. قال تعالى:
Shi ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa,
واذكروا الله كثيرا.
ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, wazkurullaha kasiran. Yawa, babu wani abu, abubuwa umarce-umarcen shari'a zaga Ubangiji ne masa kaidi, amma bar da zikiri. Wa wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Shi zikiri sai a ce a yi shi da yawa, a yi shi da yawa.
نعم. وفضائل هذه الكلمة أكثر من أن تحصى.
Ya ce wato fadala ta wannan kalma ita ce mafi yawa da a ce an iya kiyaye ta.
نعم. نعم. وأحاديثها صحيحة الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تستقصى.
Ya ce kuma hadisai wanda suke ingantattu wanda aka rawaito su daga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sha'anin la ilaha illallahu, to wannan ba za a iya kaiwa mutuƙarsu ba, a iya kiyaye su.
وما لا يمكن كله ولا يجب بعضه أو جله.
Aw ba'dahu ko la yutraku ba'dahu aw julluhu.
نعم.
Yace abin da baya yuwa dukkaninsa, to ai ba za ta yi kuma a ce a bar wani shashi daga cikinsa ba, ko a bar abin da yake mafi girma daga gare shi.
نعم. قال علامة العارف بالله الرباني السيد أحمد بن أحمد العلي.
As-Sayyid Ahmad ibn al-Hajj al-Ayyashi Sukairuj.
نعم. سكرته متى الله بطول بقائه في كوكب الوهاج ما نسه.
To shine abin da sho suka ya ce, abin da sho suka ruju Allah ya ƙara masa ya faɗa, yadda ya faɗa a cikin Alkakobul Wahaj ma nasahu, abin da ya nassanta shi.
نعم. نعم.
Ilam ya ce ka yi sani
أن هذه الكلمة الطيبة
faƙada a jama'a a'immatu zahir
الظاهر والباطن على أنه لا يدخل العباد غيرها عند موتهم.
yake cewa ka sani haƙiƙa ita wannan kalma wadda take ɗayyiba ita ce la ilaha illallah, haƙiƙa malamai gabaki ɗayansu sun haɗu bisa cewa ba abin da yake isarwa bayi a gurin mutuwarsu in ba ita la ilaha illallahu ba.
نعم.
A gurin mutuwa babban abin da ake nema ga mutum la ilaha illallahu, saboda kaga hadisin Muslimu, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri da yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah, ku yi wa mamatanku wanda aga alamun ya zo, alamun zai mutu, to ku yi musu talqinin la ilaha illallah.
نعم. نعم.
Shine sai a zo gaban mutum a dinga cewa la ilaha illallah, la an ce sun ce malamai suka ce ma ba za a ce ce ne ba, kawai za a yi ta faɗa ne a gabansa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har zuciyar ta karɓa. Yawwa, saboda in mutum ya zamo man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah da halal jannata, duk wanda ƙarshen kalmar sai ya zamo la ilaha illallah to ya shiga aljanna. Kaga sai ya zo da fi'ili madi, ya ma shiga aljanna ba zai shiga aljanna ba. To shi yasa in ga mutum a cikin alamun mutuwa ai ta faɗa masa la ilaha illallah har ya zamo ko da bai iya faɗa da baki ba zuciyar ta karɓa.
نعم.
Yawwa, akwai wani da yake gyaran motar Shehu, to arne ne, kafiri ne. To duk sanda ya zo in an ba shi gyara, suna gyara motar, zai ji an kunna zikiri da ake yi, zikiri wannan tambarin Shehu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, zai kunna zai dinga ji, shi ma sai dinga bi.
Amma shi kawai zai ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah har abin ya kama zuciyarsa. To an ce sai ya zo mutuwa, wannan abin da yake yawan ji ana kunna a ƙasar, da ya zo mutuwa sai ta faɗan karma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha, haka yi ta yi ta yi har ya mutu kuma. To kaga wannan dai abin da a gani ba dama ka zo ka ce masa ba musulmi ba ne ko? Yawwa, tun da ya ce la ilaha illallah ba dama. Yawwa, tun daga hadisin sai Usama bin Zaidin, kaga ana cikin yaƙi wani ya ce la ilaha illallah, Usama bin Zaidin sai ya kashe shi. Da shugaba aka je, abin ya je ga shugaba, ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ai ya Rasulullah, ya faɗa ne saboda ba har zuci ba. Kaga sai Usama ta yake cewa har sai da gwammace mai ina ma lokacin bai shigo musulunci ba, yadda ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam an nuna kamar damuwa akan faɗan haka. Aka ce ya zaka ci da la ilaha illallah kuma? To shi yasa la ilaha illallah ba ƙaramin lamari ba ne. To duk wannan yana kawowa ne cewa shi ba Tijjani kullum fa a cikin ta yake, da safe zai yi, da yamma zai yi, zai yi a bayyana a cikin wazifa. Kaga zai shiga cikin wanda Ubangiji zai alfahari da su cikin mala'iku. Man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Duk wanda ya ambace ni cikin jama'a, zan ambace cikin jama'ar da suka fi shi. Idan kuma kai a cikin lazimi, Allah zai ambace ka kai ma a cikin zatinsa. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Wanda ya ambace ni a cikin nafsinsa a ɓoye, in ji Allah, ya ce ni ma zan ambace shi fi nafsi, in ji Allah. To ka kai kuma kullum kana ta la ilaha illallah. Shi yasa mu riƙe wannan ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya, mu kula da auradanta. In zama kana ɗariƙa ba ka yin wuridan, to baka zamo ahal ɗariƙa ta ba. Wuridan za mu riƙe lazumin mu da wazifan mu da zikirin juma'a da kuma sharaɗan ɗariƙa da aka gindaya mana mu kula da su. Wanda a dunkular sharaɗan ɗariƙa abubuwa ne wanda suke akan kitabun lahi da sunnan manzon Allah, ko kuma in ce abubuwa ne waɗanda gabaki ɗinsu a dunkule bin annabi, kame da Maimunatul Murid yake faɗa ko kaza ka fi ilma bi Lahadi amar wa tarku ma anhu nahana wa hazar. Ina faɗan sharaɗan ɗariƙa, ya ce haka nan aikata duk abin da manzon Allah ya zo da shi da kuma nisanta duk abin da manzon Allah ya hani gabarinsa. Na'am.
ولا يكون علامة على شهادة سواها من الأذكار.
Ya ce wani abu ba a samun wata alama a bisa cewa mutane sun yi shahada daga cikin zikirai in ba ita la ilaha illallahu ba.
وقد أمر الله عباده أن يعتقدوها.
Ya ce Ubangiji ya umarci bayansa da su wato itikadi da la ilaha illallahu.
وقال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah.
وعن أبي هريرة رضي الله
Daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda.
أن رسول الله صلى الله
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله.
Manzon Allah yake cewa umirtu, an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida Allah ilaha illallah, sai sun shaida da la ilaha illallah. Yawwa, wata ruwaya kuma ta Muslimu, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun ta faɗan la ilaha illallah. Shi sa shi yawan faɗarta ɗin ba ƙaramin alkhairi ba ne, ai ta faɗarta. Yawwa, kaga ai hadisin Muslimu da Imamun Nisa'i, al-imanu bid'un wa sab'una shu'uba. Shi imani reshi kamar 70 ne da kamar 70 ne. Sai ya ce fa afdaluha, amma kuma mafifici a cikin dukkanin ɓangarorin imani, sai ya ce ƙauli la ilaha illallah. Ƙauli ya ce faɗin la ilaha illallah. Ashe abin da ake nema ga mutum ya ta faɗan la ilaha illallah, ko da ka ji zuciyarka batta da kyau, batta da kyau, yawan faɗarta shi zai gyara ma zuciyarka, ya gyara zuciyarka, ai ta faɗarta. Shi yasa alhamdulillah a cikin wannan ɗariƙa ta mu kawo kullum ba abin da muke in ban da faɗan la ilaha illallah.